Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana masu girma, ‘yan uwana mata da suka haɗu a wannan masallaci na Masjidul Huda a nan unguwar, ya suna unguwar taku? Eh? Na de kwa? Arefo? Eja. Masallacin Abdallah a wata unguwa ga ta nan da zaman barci ma nake ji aka faɗi unguwa. Masallacin Abdallah. Tunda muka taho, ɗaya daga cikin jagorori ya ce a yi magana akan azumi, tunda shi ne babban rukuni daga cikin rukuni na uku ko na huɗu daga cikin rukunan musulunci, rukuni na huɗu daga cikin rukunan musulunci, kuma gashi yana tunkarar mu. Muna fuskantar wannan wata mai girma, watan azumi, watan tsayuwa, watan karatun Alkur'ani, watan da ake lullunkawa mutum lada, watan da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari zai kankarewa bayansa zunubai, watan da ake rigaggeniya wajen aikata ayyukan alkhairi na azumi, na sadaka, na kyauta, na dukkan wasu abubuwa. Wannan wata Allah Maɗaukakin Sarki ya farranta mana ma'azumce shi, kuma ya sunnanta mana manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa mu yi tsayuwa na sallah da daddare. Ashe kenan daga wannan muƙaddimar da na yi za ku fahimta cewa azumin watan Ramadan azumi ne da ake zage dantsi, azumi ne da Allah yake nuna, ya nuna miki idan Allah ya kai mu muna lafiya, to ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, ba ƙaramin ni'ima ba ne ba da Allah ya kai ki Ramadan kina da lafiyar da za ki yi ibada. Sabon manzo sallallahu alaihi wasallam tun saura wata 6 Ramadan suke ta addu'a, wanda manzo Allah ya koya musu, Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah ka kai mu watan Ramadana. Saboda ai akwai da yawa wanda suka yi wancan watan yanzu sun mutu, dubbai. Akwai da yawa waɗanda suka yi wancan watan yanzu wannan watan suna gadon asibiti, ba za su iya azumtarsa ba. To amma ke Allah ya baki lafiya, ya baki nisan kwana, za ki yi azumin. To in aka kai ki kakki sakaci da wannan. Allah ya nisanta kwananki kika kai Ramadan don ya lullunka ladanki. Abinda za ku fahimta ku gane mahimmancin in kai Ramadan ina da raye ina da lafiya. Wasu sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam su biyu abokan juna ne kud da kud, ba sa rabuwa. Sai aka fita yaƙi fi sabilillahi, sai aka kashe ɗaya daga cikinsu. Ku duba fa, aka kashe ɗaya daga cikinsu. Wannan yake nufi kenan ya yi shahada. Kuma shahada, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce aljihadu huwa zirwatul islam. Shahada ita ce ƙwaƙƙoluwar musulunci, wato ya samu ƙwaƙƙoluwar daraja ta yayi shahada. Ɗayan kuma bai yi shahada ba. To sai kuma bayan wajen shekara 10 sai ɗayan ya mutu. Sai wani abokinsu sai ya mafarkinsu su biyu, sai ya ga ɗaya Da ya shahada yana aljanna ta ƙasa, shi kuma wancan da ya mutu a kan gadonsa ba yaƙi ya yi fita ba, yana ƙwaƙƙoluwar aljanna. Sai zo ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce mishi, ni na yi wani mafarki ya Rasulullahi, mafarkin ya bani mamaki. Me na mamaki? Ya ce wannan da ya shahada wanda muke gani shi ne ya samu tagomashin alƙairi, shi ya kamata mu gan shi a ƙwaƙƙoluwar aljanna, amma wannan wanda ya mutu a gidansa bai yi shahada ba, sai muka gan shi gashi ya rasu kuma shi ne yake ƙwaƙƙoluwar aljanna. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce watakila wannan Ramadan ɗin da ya samu na shekara 4, shekara 5, shekara 6 masala, bayan wancan ya yi shahada, to shine ladansu ya lullunku ya lullunku har ya kai ya ɗara wanda ya shahada. To ashe kenan za ki samu yanzu wani ya rasu a cikin ya fi ki ibada, ya fi ki tsoron Allah, ya fi ki imani, ta fi ki komai, amma tunda ta rasu nan da shekara 3, ke kuma kin azumci Ramadan shekara 3 bayan ya koma ga Allah, sai ki je wajen Allah ki fita lada. To wannan zai nuna miki me kenan? Ashe ba ƙaramin daraja ba ce ba ma ki kai ma Ramadan ɗin a raye da lafiyar ki za ki yin ibada. To wanda ta san wannan kuma Ramadan ɗin ya zo aka ba ta dama, aka ba ta chance da za ta yi ayyukan alkhairi, sai Ramadan ɗin ya zo ta ƙare shi a shiririta. To kaga wannan babu asarar da ta kai wannan. Kika ƙare Ramadan akan jin daɗin bacci, kika ƙare Ramadan a kalle-kalle, ba ma irin tashan mu ba wannan ta Sunna TV, a'a, ko da tashoshin waƙe-waƙe Arewa 24, Kudu Gabas 29 kika yi ta kalla. Kika ƙare akan baki tsara ma ba ya kike sallah 5 a jami'i ko a lokacinta in kina gida. To ba ƙaramin asara ba ne ba. Mu sani manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala Ramadan futihat abwabul janna. Shi yasa muke dagewa. Manzo Allah ya ce idan Ramadan ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna, wa ghulqat abwabun nari, ana kuma buɗe ƙofofin wuta, sannan kuma ana ɗaure shaiɗanu. A wata ruwayar manzo Allah ya ce idza dakhala ramadanu futtihat abwabur rahma, idan Ramadan ya zo ana buɗe ƙofofin rahama. A wata ruwayar idza dakhala ramadanu futtihat abwabus sama, idan Ramadan ya zo ana buɗe ƙofofin sama. Duk wannan yana nuna alkhairin da Allah madaukakin sarki yake so mu shige shi, mu kusance shi. Duk wannan Ubangiji madaukakin sarki kyauta ne yake wa bayinsa su yi aiki kaɗan, aikin ya samu ƙofa a buɗe ya shige ya samu tagomashin alkhairi. Duk abin da suke yi kenan. Kuma wannan yake nuna cewa duk ayyukan da muka aikata na ɗa'a a Ramadan, to za mu samu sauƙi wajen me? Wajen koma ga wajen ayyukan su ɗaga zuwa sama, lami lafiya su tafi. Wannan duk abin da yake nuna mana kenan. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbansa me yake ce mushi? Innahu qad atakum shahru Ramadan, ga watan Ramadan nan ya taho muku, shahrun yajudu Allahu bihi ala ibadihi, watan da Allah madaukakin sarki yake wa bayinsa kyauta, wa yanzilu rahma, yake saukar da jin kai, yake karkare zunubi, yake amsar addu'a. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nuna ma Allah alkhairinku a wannan rana, a wannan watan, ku nuna wa Allah madaukakin sarki me za ku aikata ya gani domin ku samu rahamarsa. Ya ce fa inna shaqiyya, marar rabon lahira, wanda ya asara shine wanda aka haramta mishi rahaman nan Ta Allah a watan Ramadan. Kaga kenan wannan hadisin yana zaburar da mu wajen kusantar Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ayyukan ɗa'a da rigegeniya wajen nau'ika na ɗa'a, ayyuka daban-daban, na sallah, na sadaka, na yawan karatun Alkur'ani da dare da rana, na yawan hailala, subhanallah walhamdulillah, da zikiri, na yawaita istighfari, na ayyukan dukkan wani alkhairi. Mu yawaita sadaka, mu yawaita ihsani, mu yawaita aikata alkhairi, mu yawaita ƙauracewa dukkan wani abu na laifi, mu kame harshenmu, mu san maganar da za ki faɗa a watan Ramadan. Duk maganar da za ki faɗa ya zama magana ce wadda take ba mai kyau. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mu da dukkan ayyukan da za mu yi a Ramadan. Shi yasa abin da nake fara tambaya in watan Ramadan ya zo, me timetable ɗinki na Ramadan? Me ake kira timetable? Me ake cewa timetable? Eh, jadawali. Me jadawalin ku? Kun san jadawali? Kun san timetable? Kai, me timetable? Eh, to menene ɗinki kika yi, kika tsara a Ramadan, ko kawai da kake za ki shiga Ramadan? Yanzu duk ɗayan kuɗin nan in na tashe ta, ya kamata ta fara mun me ta tsara za ta yi da Ramadan. Kakki sake ki shiga Ramadan da ka ki ce in na tashi ƙarfe 3 zan tsara wa mijina da iyalina abincin da za su buɗe baki. A lokacin da nake tsara abinci ina zikiri, ina karatun Alkur'ani. Kakki sake ki shagaltu kawai kina ta girki, kina ta girki. Girki ba da baki ake yi ba. In na ɗora sanwa, sai zan jira zuwa wani lokaci ko sannan in zo in zuba wani abu, in jira zuwa wani lokaci in zuba wani abu. To wannan jiran da za ki rinƙa yi na minti 5, minti 10, me kike yi? Wata kawai sai ta tashi tun ƙarfe 3 ta ɗora sanwa, kawai sai ta zo ta yi kishingiɗa, ko tana kallon waya ko tana kallon TV. Sanwa tana buƙata ta yi haka. To don me kika yi asara wannan lokacin? Lokacin da kika tashi kai daga ɗora sanwa ta kafin wannan zan iya izu ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, alif lam mim sad. Kina ta yi. Da lokacin ya zo ki ajiye, ke ki ajiye. Lokacin da kike juya miya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar la haula wala quwwata illa billah, kina ta aiki. Shine timetable ɗinki. Kin ciyar da abinci, kin musu abinci suna bacci, kin fi su lada. Kin yi tasbihi suna bacci, kin fi su lada. Kin yi karatun Alkur'ani suna bacci, kin fi su lada. Gabaki ɗaya zama ayyukan alkhairi. To kin gama, an tashi an ci abinci, me lamarin ki lokacin da aka yi kiran sallar farko kafin a yi na biyu, me kika tsara za ki yi? Lokacin da aka yi kiran sallah asuba kika yi sallah, bayan sallah me ya kamata ki yi? In sallar duha ta zo, bayan kin yi duha me ya kamata ki yi? In azahar ta zo me ya kamata ki yi? La'asar, bayan la'asar kika ɗora sanwa, me ya kamata ki yi? Kar ki sake sanwa ki ta hana ki sallar magariba akan lokaci. Ko abincin waye kika tsaya dafawa aka yi sallar magariba, magariba ta wuce, kin yi babbar asarar da ba ki taɓa iya samun ta ba. In kika sake girkin ki bai ƙare ba, soye-soyenki da dafe-dafenki da kununki da meye bai ƙare ba, kika ji an ce Allahu akbar, to abin da ake so da ki ɗauki damino ki ce ki ɗauki ruwa ki janye wuta, ki rage gas, ki kashe wuta, ki je ki yi alwala ki yi sallah, sai ki zo ki ci gaba da girki. Wallahi duk wadda ta zauna tana girki aka yi sallar magariba ta wuce ba ta yi ba, ba abin da za ta ce wa Allah. Azumin ki kawai kin sha ƙishin ruwa ne, kin wahala kawai. Ko abincin waye mijinki ki faɗa mishi ke kai lokacin sallah yayi. Daka in ma dai ki tsara lokacin ki, ki fara girkin ki kafin sallar kin gama, Ko kuma in sallah ta zo, to ko kwai ne yake kan wuta, ki sauke shi. Da yawa daga cikin mata sai kaga an mun dawo daga sallah suna cikin kicin suna aiki. Mun je mun samu ladan sallah, za ki ba mu wani abinci, ke kin yi asarar azuminki da addininki don ki bani tuwo. Ita sallan magariba yana daga cikin abubuwanta lokacin ta ƙanƙani ne, bai fi minti 30 ba an wuce. Tsanani tsakanin isha'i ya shiga ka ce awa 1. To da haka kakki saki wannan lokacin ya wuce. As-salatu ala waqtiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi meye afdalul a'mal, aikin da yafi komai, sai ce as-salatu ala fi awwal waqtiha, sallah a farkon lokacinta. To bayan kin zo kin yi sallah, me ya kamata ki kafin isha'i? Bayan isha'i sallar tarawihi, kina da ikon da za ki yi a gida, ki iya karanta izu 2 tartilan, to ki zauna a gida ki karanta izu 2 tartilan. Ba ki da iyawa, to zo masallaci. Kar ki sake ki je masallacin yan Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, thumma nazar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yasa wani malami daga ƙauye yake ce mana irin wannan masallacin mai liman da ladan suke cewa rabanka da sallah tun baɗi, ya ce wallahi haka ne, ya ce haka kawai ake yi. Ki samu masallacin da za a yi sallah, domin shahar Ramadan shaharul Qur'an ne, shaharul qiyam. To wannan shi nake so kowace ɗayan ku ta je ta tsara timetable me za ta yi. Kina da shi a rubuce. Wasu daga cikin bayi rubuta suke, wasu kuma aka suke haddacewa. Za ki iya rubutawa, za ki iya haddacewa aka me zan yi da kaza, me zan yi kaza. Wannan yake nuna Allah madaukakin sarki ya tanadi watan Ramadan don ya lullunka mana lada, don ya ɗaga darajar mu, don abubuwan da muka yi na taɓargaza, abubuwan da muka yi na abun nan na laifuffuka, mu samu lokacin da za a kankare mana shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allahu azza wa jalla, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki yana faɗa, hadisul qudusi: kullu amali ibn adam lahu, alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dha'f, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Manzala ya ce Allah ya ce duk aikin ɗan adam nashi ne, ɗaya za a iya bashi lada 10 har zuwa lada 700. Wato duk aikin da za ka yi kowane iri ne, Allah ya sa mushi iya ladar da za ka samu. Illa siyam, ya ce sai dai azumi. Wannan azumi nawa ne, ni zan saka mushi. Ya bar sha'awarsa, ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar komai da komai domin ni. Ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki lokacin da zai sha ruwa, farin ciki lokacin da zai haɗu da ubangijinsa. Ya ce wannan bashin da warin da ake ji na mai azumi a wajen Allah ya fi turaren miski ƙamshi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To wannan yake nuna kenan ashe azumi shi ba ya da adadi, ɗaya ba miki ladan ake gwargwado kan wa mutum ake. Tunda sallah an ce wanda ya ɗaya, wanda ya jam'i yana da lada 27, wanda ya ɗaya shi ɗaya yana da lada ɗaya kaza, in kai lada kaza duk an saka. Amma sai azumi Allah madaukakin sarki ya ce wannan nawa ne. Kamar yanzu a ce in zo ajin nan, in zo masallacin nan, sai in ce dukkan kuɗin nan zan baku duk miliyan 1 ɗaiɗai, sai in ce amma wannan da wannan, wannan kawai ku biyo ni sai abin da kuka gani. To ni ma kenan kaga za su yi ta murna tunda na ba da miliyan ɗaiɗai, amma kuma wasu na ware su saboda ƙoƙarinsu, na ce wannan kawai ni da su ne. Yanzu sai ka ji ana tunanin anya wataƙila miliyan 5 za a ba su, wataƙila 10 za a ba su. To sai shine Allah ya mana wannan, ya ce duk wani abu da ka sani na ɗan adam nashi ne, sai azumi, wannan nawa ne, ƙyale ni, ni zan bayar.
Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa asiyamu junna, fa idza kana yawmu sawmi ahadukum fala yarfath wala yajhal wala yaskhaf, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni mru'un sa'im. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumi garkuwa ne. In ranar azumin ɗayan ku ya kasance bai rafasu, ba a zancen banza a azumi, ki buɗe baki kawai ki ta zantuka marasa kyau, ko ba a wauta a azumi, ba a ɗaga murya a azumi. Kar ki zo azumi kina wance kawo min kazan nan, ba a yi, ba a ɗaga murya, ba a kururuwa. In ɗaya ma ta zage ki ko ɗaya ta miki wani abu na ba daidai ba, ki ce kin ci sa'a ni ina azumi. Wato ba a jayayya, ba a faɗa, ba a rigima, ba a maganganun banza. Wajibi ne kenan mumini ke ji tsoron Allah a lokacin azumi, ki kiyaye dukkan ayyukan na alkhairi, ki yi azama cewa dukkan wani abu na saƙo a cikin azumi, saboda girman azumi, ba ruwanki da shi. Gaskiyar mai azumi na gaske shine wanda ya bar dukkan wani laifuffuka, ya kare kansa da dukkan wani abin da Allah ya haramta na giba, yi da mutane, na namima, ɗauko gutsuri tsoma, ɗauko maganar wane ka kai wannan, da dukkan laifuffuka. Ku sani azumi ba yana nufin ba kawai a bar abinci da abin sha shine azumi, ba haka yake nufi ba. Azumi yana nufin cewa sai ka bar dukkan wani laifuffuka, duk abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani hadisi na Jabir wanda ya ruwaito, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa in za ka yi azumi to ka yi azumi da ganinka, ka yi azumi da jinki, ki yi azumi da dukkan harshenka, ka yi azumi da ƙauracewa duk abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Kuma ka zamanto kina cikin nutsuwa, kina cikin kwanciyar hankali tun daga ranar azuminki har lokacin da mutum zai sha ruwa. Ka kare azuminka da dukkan wani abu. Shi yasa Anas ɗan Malik, Anas ya ruwaito, Anas ibn Malik ashabul jalil yake cewa duk wanda ya yi azumi bai kiyaye azuminsa ba da cin naman mutane, to wannan ya sha, ya yi azumi kawai ya yi ƙishirwa da komai da komai. Ashe wannan yake nuna kenan akwai ranar azumi, akwai gefen randar da za ki rinka zuba ayyukan alkhairi. To kuma ku sani wannan ayyukan alkhairi ɗin akwai kuma daga ƙasa da za ki buɗe abin da za su rinka tsiyayewa. Kun gane me nake nufi? Akwai inda za ki buɗe abin da yake tsiyayewa. Wato yanzu na yi azumi, na yi karatun ƙur'ani, na yi sallah, na yi sadaka. To wannan duk duro ne gashi ƙato, ana ta zuba min lada, ana ta zuba min lada. To kuma ban sani ba a ƙasan duro ɗin ashe a fafe yake. Idan kina zuba ruwa a cikin duro, kina zuba ruwa a cikin duro, amma akwai ƙofa a ƙasa wanda ruwan yake zuba, duron zai cika? Kaga asara mutum zai yi. To shine idan ya zamanto kina azumi, kina sadaka, kina kyauta, amma kuma kullum kina gulma. Wance zo, kin san abin da ya faru kai a gidan suwa na fa kaza aka yi, wallahi ai suna ai wance kaza ta yi, ji rigar wance, ji kazan wance. Kina ƙarya, annamima da ƙarya, kina rangaɗa ta, ki faɗa abin da ba a yi ba, kina kallon abubuwan duk, kina cin naman mutane. To wannan kamar randar azuminki da ake zuba lada, to kin buɗe a ƙasa ladan yana kwaranyewa. Sai ki je lahira, na yi azumi, na yi azumi, a ce ayyo ai kin zubar da shi, saboda kin zauna ki zagi waccan, ki yi da waccan, ki wa waccan kaza, duk abin da kika gani sai kin yi magana. Allah Allah kike wata ta zo hira falanki, tana zuwa gida shikenan faifan wata za ku saka, kuna ta kaiwa wasu lada wanda su kwata-kwata ba su yi ba aikin, an ɗauki aikin ki an bata. Ashe wannan yake nuna in muna so, in zan yi azumi in yi ayyukan ɗa'a, in zan yi azumi in yi abin da ya dace na kusanci ga Allah, to wajibi ina so in kiyaye wannan ayyukan nawa, in same su a gaban Allah To wajibi ne kuma in kiyaye kaina da shiga haƙƙin mutane da cin kuɗin mutane. Wata ta yi azumi, kayan sallah ya ta je ta ci kuɗin mutane, ta ci bashin mutane, ba za ta bayar ba. Wata abin da ma za ta sha ruwa ɗin sai ta wa mijinta ƙarya, za a yi kaza, za a yi kaza, don ta ɗinka atamfa, don ta ɗinka kaza, don ta yi gayu. To duk kina sirare ladanki ba ki sani ba. Ashe kina so ki kare azuminki, to ki kare jinki. Duk abin da za ki ji ya zama alkhairi ne, duk abin da za ki furta ya zama alkhairi ne, duk abin da za ki kai cikinki ya zama halal ne. Duk maganar da za ki yi, to wannan shine kin kiyaye azuminki. Ranar lahira sai ki samu ladanki. Duk wata magulmaciya in ta shigo gidanki, wance kin ji me aka? A ban ji ba. Azumi fa ake dan Allah, ke ba ki tsoron Allah? Kan mu yi magana, mu yi magana yau. Kin san hira da ta zo ta zauna, sai ki mata hira, izu kaza, izu ya hukuncin kaza, ya kaza, a yi hira, ya kina lafiya, ya yara, irin wannan hirar normal, shikenan a tashi a tafi. Amma da yawa daga cikin mata, kamar yadda na faɗa, matsalolinsa a azumi shine suna aikin lada. Mata sun fi mu aiki, saboda buɗe baki da zaki shirya lada ne, sahur da zaki shirya mu ci lada ne, kin fi mu lada. To amma gulmarsu da tsugududinsu da cuwacuwarsu, wata duk kuɗin cefa ne ta yi cuta, wata duk kuɗin da aka zo a haka take har haɗa nata nata. Yau in za ta je asibiti likita, cuta za ta yi. In za ta je kaza, in ta yago can, ta yago can, ta tattara, duk wannan sai zamanto mu kuma mun kwashe muku ladan da kuke mana aiki. Ni zan je in samu wani, zaki ga kamar cutar shi kike, shi kuma yana nan zaune kawai ladan ki yake kwasa. Amma komai a yi shi ki yi gaskiya, ki riƙe amana. Duk abin da za ki faɗa mijinki da iyalinki ya zama gaskiya ne, ba ƙarya ba. Gare ya zazzage ki, yayi ka faɗa miki kika yi kaza kika da ki mishi ƙarya ya tafi ya gato na gane shi kenan ba komai. Kuma kika fi santa Allah. Da yawa wasu mata suna jin tsoron fushin mijinsu, amma ba sa jin tsoron fushin Allah. Don kawai miki faɗa kika zabga mishi ƙarya, yanzu abin da kike nunawa, kakka yi fushi, amma ba ruwa na, Allah ya fushi da ni. To me amfani ya yi fushi da ke mana? Allah ya san kin faɗi gaskiya. Shi ma mijinki ya gane wance in ta faɗi magana haka yake. Ko ba kya nan aka ce ai wance ta ce kaza, a haka ne. Kuma mu da muke da mata da yawa, akwai matan mu yanzu duk wanda aka faɗa mana ta yi kaza, zan duba da na yi tunanin ce za ta yi. Wani abin ka sani amma suka mai da kanka kawai. Wani abin namiji ya sani amma duk ka ai ta abubuwa ɗora mu ake a shirga mu, mun san ƙarya ne, amma sai mu haka mu ce je ki, in kika tafi kawai in kalle ki a sai yarinya wai ita ma yar ciwa ciwa ce. Ka sani amma sai ka ƙyale. Wannan yana daga cikin babban abin da mace ya kamata ta sani, wanda kike zaune da shi yana kallon halinki, ya san me ya ki, me ba za ki yi ba. Da an shekara 1, shekara 2, shekara 3, ya fi kowa sanin halinki. To ya za ki kare wannan abin? Shine ki zama mai gaskiya, mai amana, mai ibada, mai sanin Allah, mai wannan abubuwa. Fatan wannan azumin da zai zo, Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da muka aikata a ciki mu same shi ranar tashin alkiyama. Allah ka kare mu daga aikata duk abin da zai zama asara a gare mu. Allah ka tabbatar da mu mu ga Ramadan lami lafiya, kuma ka ba mu ikon azumtarsa, ka ba mu ikon sauke Ƙur'ani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya Rabbi. Allah ka ba mu ikon tsayuwar dare tun daga farkonsa har ƙarshensa. Allah ka ɗebe mana, ka yaye mana ruwa, ka raye mana da ganin ƙashi, ka sa abin da muka mallaka mu ciyar da wanda ba su, ya zan jalal wal ikram. Allah ka sauƙaƙe ƙirjinmu, mu zamanto muna masu son alkhairi ne ga dukkan ƴan uwanmu musulmi. Allah madaukakin sarki ka cika, ka sa mu cika da imani, ka ji ƙan iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu, ka haskaka kabarinsu.
Allah ka yi muku, ya yi muku albarka. Allah madaukakin sarki ya yi wa 'ya'yanmu albarka, ya wa zuriyarmu albarka. Allah ka sa duk abin da za mu yi na duniya ya zama kusanci ne a gare ka, duk abin da zai nisantar da mu a gare ka Allah ka kare mu. Allah ka yi mana tagomashin alkhairi a dukkan al'amuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.